A gidan nan za a fito da shi yanzu.
Ki kalli sana'ata. Ki kalli fasahata da ni da ke ai baya ba.
Yanzu mai da Murja ce kawai ta samu, ita ma wannan ce ta biya mata.
Kai ba ka sami ne. A yanzu kai kuwa sako ne. Mutum can bola ne na ta ta zama tawa.
Kai da za a zo ki saurara. Yawa, ki kalli yaro ɗan fara. Bikin haƙora sirara ni ne mai ki taho tawa. Yawa.
Kin san fa ni ɗan gaye ne. Baban mu ai mai daula ne. Gidana ai mai kyawu ne. Gidansa sai da turawa.
Kai da za a dube shi ki gani. Ai aikinsa ne ta taɓa kani. Kai da za a zo ki koya ni ki daina sauraron wawa.
Duk wanda zai son ya aure ni, ya zo ya taka lura in gani. Duk wanda shi ne ya zarta wani, to kun ga ai shi zan aura. Idan gwada kuka gasa, wallahi ba zan ci wasa. Da ni da ku bai muku nisa, da ni da ku babu ɗasawa.
To, ga tawa nan zo ki duba ta. Cikin fasaha da ke yinta. Wannan rawar babu mai yinta na ka da kai zo mu je tawa.
Kai ku dakata zai zo tawa. Domin ta birni ce tawa. Karkata kuma turawa. Ta kuma je
Ku dinga waƙa can mana.
Ai wannan rawar 'yan banjo ce.
Ku zauna mana kai. Kai.
Ta jama'a ta sako ce.
Eh. Kun tara wa mutane, ku zauna mana.
Kadir ya farfance na ta ajo ta zama tawa.
Mata kawali yake na lura. Gidan kusan ba kwa fara. Gidan ku tun kuna yin yara sun makara kuke tarawa.
Ni na san dalilin kishinka. Gashi ka je ka gidan wanka. Har yanzu ba shi suke banka da kai da su ba kuna sawa.
Ai wannan gadon ka na iska ne. Kai gidan ku ku ɗan yunwa ne. Yawa, mace kuke yi a tukwane gidan ku san babu karyawa.
Ku je ku ɗan kuka sasanta, to sai ku zo ku daidaita. Amma ina son ku fahimta, mutum guda shi zan aura.
Wayyo na za su ke nake ƙauna mu je gidan mu sha taushe.
Ni ma da ta ke nake ƙauna mu je gidan